Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tashin hankalin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Iran bayan kashe jagoran musulunci a ƙasar Iran ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna so su ji wani irin mataki ƙasar Iran ɗin za ta ɗauka a kan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Iran ɗin bayan kashe jagoran ƙasar Iran ɗin, wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa ma an naɗa babban ɗansa, ko kuma mu ce an naɗa ɗansa, wanda mutane da yawa suna so su ji cikakken jawabi akan yadda lamarin ya kasance da kuma irin hukuncin da ƙasar Iran za ta ɗauka a kan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani mai sauraro, a harin da aka kai zuwa ƙasar Iran, ƙasar Iran ta rasa babban jagoransu, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun shiga alhini sanadiyar mutuwar tasa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, wannan yaƙi ba tun yanzu aka fara ba, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka ƙasar Iran ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki bisa abin da ya faru a halin yanzu, domin kuwa ba ƙaramin takaici ba ne ba a halin yanzu na kashe wannan bawan Allah da aka yi a ƙasar Iran ɗin. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ƙasar Iran ba za ta yadda ba, dole sai ta ɗauki mataki a kan Isra'ila da kuma ƙasar Amurka sakamakon irin wannan kisa da aka yi wa shugabansu. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji wani gagarumin al'amari wanda ya kamata a ce ka san da shi akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka mutane da yawa suna kyautata masa zato. Ga cikakken bidiyon ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Duk kun damu mutane, Imam Ali Khamenei ya mutu, ya rasu, ya rasu. Kun damu mutane. Da manzan Allah ya yi wafati, shin ya hana musulunci yin nasara ne? Ko bayan manzon Allah ya yi wafati an naɗa wasu, su ma sun yi wafati, shin ya hana musulunci kawo yanzu ne mu ma mu samu? Gaba ɗaya kun damu mutane kawai. Babu alamun ƙwarar, ba alamun sanya cire fargaban da ke zuciyar musulmi. Kuna bidiyo kawai gatsai kuna. To in ba ku sani ba, ku sani, wannan karya zuciyar musulmin da kuke sanar mai da wannan labarin, kuna nuna wani irin an shiga cikin wani yanayin tashin hankali ko, to ya fi yaƙin da ake ma tashin hankali. Haba da Allah, ga ma example nan dan girman Allah. Yanzu barin gaya muku wani abu da ba ku sani. Labarin farin ciki shine wannan, shine sunan shi, shine Mujtafa Khamenei, shine babban dan Imam Ali Al-Khamenei, Mujtafa Khamenei. To bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Ko a ƙungiya, idan kun ji an ce akwai dattawan ƙungiya, ba hakan ke nufi su ke tafi da kungiyan ba. Kawai su dai duk abin ne na tsawatarwa ne ya kama za su yi. Amma kun ga wannan Mujtafa Khamenei, to ya fi Khamenein ma haɗari. Kuma za ku can faɗa muku ba, ya fi Khamenein haɗari. Ko Khamenein ma, ko lokacin da Khamenein ma yana rayu, shi ke tafi da kusan 80% na cikin abubuwan da ke faru da Iran ke aikatawa. Haba da Allah, haddunin manya-manyan influencers na arewan mu sun fito suna ta inna lillahi wa inna, to say what? Ya yi shahada, mutumin da ya naɗa wa'inda za su gaje shi tun kafin ma yaƙin ya fara, ko kun manta ne? To in dai wannan labarin ne, mu ma gashi wannan labarin na samu muku shi.
Ana raɗe raɗin a har-haren da ƙasar Iran ta kai a daren yau, a daren jiya, an ci nasarar kashe shi kanshi Prime Minister ƙasar Isra'ila. Prime Minister Isra'ila shi kanshi fa yanzu haka ana ta raɗe raɗin an kashe shi ne. Ga World Affairs, bankin jaridan World Affairs sun wallafa. Haka zalika ga wani Global menene su ma sun wallafa. Sai what? Haba da Allah, ku dinga ƙwarara zuciyar musulmi mana. Ku dinga ƙwarara zuciyar musulmi. Musulmi ya jefa dan ya rasa wani fa tamkar babu komai ne wallahi. Allahu akbar, wallahi yayi mutuwan shahada. Ku sharing ɗin bidiyon nan domin wasu su gani. Kun je kun an ji ana ta raunatar da zukatan al'umma kawai da Allah. Wannan abin su shi suke buƙata, su ga kun raunata, kun fito kuna ta ca. Amma babu wani wanda ya fito abin nan, duk kun dama mutane kawai. Yayi mutuwan shahada, ai abin farin ciki ne ma wannan, yayi mutuwan shahada. Ya naɗa fitkar fa kumanta, ya fa naɗa wanda za su gaje shi. Ga misali ma a fili ku gane, kun kasa ganewa, da manzon Allah ya fati a naɗa wanda za a naɗa. Ya hana musuluncin yin tafiya ne? Shi ma da ya zo ya fati a ƙara naɗa wani, har izuwa yanzu ya hana musuluncin yin nasara ne? Ya ha'a, ku gane mana. Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan matashi ya fito ya bayyana wasu al'amura dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu akan kashe wannan jagoran ƙasar Iran ɗin, wanda mutane da yawa suna da tabbacin cewa a yanzu haka ƙasar Iran dole za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan lamari, domin ku babu yadda za a ce a yanzu haka ta haƙura, domin kuwa wannan ba ƙaramin lamari ba ne ba, babban al'amari ne. Hakan ne sa wasu da yawa suke bayyana cewa Isra'ila da kuma ƙasar Amurka sun taro faɗan da ya fi ƙarfinsu, domin a yanzu haka ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba sanadiyar wannan kisa da suka yi. Mutane da yawa a yanzu haka suna ta bayyana ra'ayinsu da kuma ba da shawarwari akan irin hukuncin da ƙasar ta Iran ya kamata ta ɗauka, domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ya zama dole ƙasar Iran ta ɗauki mataki akan wannan al'amari, domin idan ba haka ba tabbas za ta ji kunya a idon mutane da kuma idon mutanen ƙasar Iran ɗin, sakamakon yadda suka amanna da shugaban ƙasar Iran ɗin da kuma mutanen cikin ƙasar Iran ɗin waɗanda ake ganin cewa za su ceci rayukan al'umma. Kuma wannan hari da aka kawo ba shi ne na ƙarshe ba, wanda ake tunanin cewa a yanzu haka tabbas tunda an kashe shugaban ƙasar Iran, wasu na ganin cewa za a iya kawo hari, ko kuma mu ce an kashe jagoran ƙasar Iran ɗin, wasu na ganin cewa za a iya ƙara kawo hari ƙasar Iran ɗin, wasu kuma suna ganin cewa ba za a ƙara kawowa ba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya ko na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san kai ma za ta iya yiwuwa wannan kisa da aka yi bai yi maka daɗi ba, domin a yanzu haka mutane da yawa sun shiga alhini sanadiyar mutuwar wannan bawan Allah, domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ba a ɗauki mataki ba, to tabbas ƙasar Iran za ta ji kunya daga mutanenta. Haka zalika kuma mutanen waje su ma za su yi Allah wadai da wannan lamari, domin kuwa wasu da yawa daga cikin mutane a yanzu haka sun fara Allah wadai da ƙasashen ƙetare waɗanda suka ziga ƙasar Iran ɗin akan cewa za su tsaya mata. A ciki wasu sun bayyana cewa har da ƙasar China da sauran ƙasashe waɗanda mutane da yawa a yanzu haka suke fitowa su yi tsokaci akan wannan al'amari da ya faru a halin yanzu. Tabbas a yanzu haka ƙasar Iran ba ƙaramin rashi ta ba, ta yi gagarumin rashi wanda a yanzu haka za mu iya cewa Allah ya kawo wanda zai maye gurbin wanda aka kashe, amin summa amin, kuma Allah ya ba su haƙurin rashinsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.